Amma ni TikTok gaskiya ya mun rana saboda ya ɗebe min kewa da yawa ne.
Daman ni gaskiya
Kewa abubuwa da yawa da ina tuna ya ɗebe min tunani abubuwa da yawa.
Wato Yahaya in na
Saboda in ka gani shekara ɗaya da ya wuce fa ban da ƙiba haka ma tunani abubuwa ya mun yawa na a rama nake sosai. Wallahi a rama za ka gani saboda depression abubuwan sai a hankali.
Gaskiya ne Yahaya. So kuma
Dalili ne wannan ni ba zan iya faɗan me abin saboda in na ce zan faɗa akwai family na da su ba zan iya duk abin da yake family na ma ba na son faɗe shi.
Eh, a no. Akwai family kuma kaga Kuma especially kaga
Su da suka ga su dai da suka ga hakan da suka mun su suka kawo fuskar su social media su ni ba ni na kawo su. Su suka ce in yi posting ma suna duka na lokacin, ni ba ni na kawo su. Asali dai kawai ni ina yi an sani dan uwansu ne yayi kaza da sauransu. To amma kamar yadda ka faɗa din maganin problem idan mutum yana wani abu ai zaka iya zaunar da shi. Ga problem gashi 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 yanzu a gidanmu ai duka ma ni zan ansa ma in dai kamun ita zan ansa.
kaga
In na sani in ce ma eh zan ansa ban sani ba shi ma Shi ma ban sani ba ai ilimi ne.
a gaskiya ne. Gaskiya ne. Yahaya, ina son tambaye ka dan Allah saboda a lokacin da Allah ya baka dama ka shigo kafar TikTok dan Allah za ka iya bani labarin rayuwarka har ya jawo ka fara wannan harkar har aka samu matsayin ka ya kai haka?
To gaskiya akwai abubuwan da suka faru a gida, wannan family issues ne da kuma ni kaina family na wanda zan iya ce ma story ne dai mai yawa gaskiya wanda har ya kusa sa ni dai frustration haka da depression da wasu abubuwa na rayuwa, ka gane? To ni gaskiya da family na ma ba su mun wannan abun sun kawo kansu social media ba, ni ban cika son kawo abu family na social media ba. To ina ga wannan zan iya keep ɗin shi personal saboda dalili ina da ƙwararan dalilai. To amma dai akwai depression da wasu abubuwa da suka faru na family da sauran wanda da na tsinci TikTok sai na ga na samu waraka a TikTok. Waraka na samu ni da na tsinci TikTok gaskiya.
Gaskiya ne.
Da na tsinta kuma na ce to ni me ma zan yi ne ma ni ko ma irin in samu attention da sauransu wanda ba wanda ya taɓa irin wannan abubuwan da sauransu wanda dole zan samu attention. To ina scrolling sai na ga wani gida ana irin live ɗina.
Gaskiya ne.
Sai na ce to ai ni irin live ɗin nan ma kawai zan dinga yi.
Kawai shi nan ka faɗa.
Shi ne yauwa na ga shi ne mutane kaman irin ana yin live ɗin ana ɗan tsoro da sauran ce to ni shi ma zan saboda in ja attention. The first thing a farko dai gaskiya ba wai ina yi don kuɗi ba ne. Ina yi ne saboda nishaɗi da kuma irin raina ya yi sanyi su da akwai dai abubuwan dai da suke damuna a lokacin. So wanda in na ce ma zan faffaɗi wannan abubuwan duka ni ban san duk abin da yake family na, ka gane magana na?
Eh, ba komai ba ne daman ba komai ba ne tunda abu ya riga ya faru da
Duk abin da yake duk abin da yake family na ne ba na son ma ni kawo shi yawwa abin da yake ma family na ban san kawo shi saboda akwai issues da yawa na family, so ban san ma kawo shi saboda ni ko yaya family ka family ka ne bayan da za ka yi shi.
ka taɓa ɓangaren. Komai lalacewa.
Yawwa, amma wanda suka san ni a family sun sani, in ma suna nan gidan sun sani.
Dan uwa.
To amma ni ba zan iya faɗin ga abin da ya sa na fara wannan life ɗin ba, amma dai akwai frustration da depression a ciki.
Gaskiya ne.
Wanda gaskiya a lokacin na sauran kaɗan ma in suicide. To da na tsinta TikTok wallahi wani shi zan iya kama sunan shi ma wani Ibrahim ne suna yin live ɗin su lafiya.
Allah.
Sai na ga live ɗin ya burge ni. Na kuma ai shi ne kawai attention na gana ta zagi a ƙasar sauransu. Ya ce to an yi wannan abun ma shi ne kawai sai da na yi login washe gari sai na ga na fara samun waraka. Hankali na fara kwanciya. Sai akwai wani aboki na wani artist da muka zo muna buɗe gida da shi da sauransu. Kawai sai na fara yi sai na ji hankali na na kwanciya da farko. So ina farawa na fara tara mutane haka da sauransu na ga a daga buɗe gida mutane na taruwa kawai sai na ce to ai wannan normal ma kenan. So a lokacin ba kuɗi ba ne ka gani wasu ne suka ma ban shawara ma a cikin mutane. Akwai wani terminator ya ce kawai a buɗe group, in buɗe group kawai. Lokacin kyauta ne ma group na buɗe ma ana jin daɗi. Daga baya na fara ansa mutane na so sai na fara ansa.
Ta gaskiya
Amma ni TikTok gaskiya ya mun rana saboda ya ɗebe min kewa da yawa ne.
Daman ni gaskiya
Kewa abubuwa da yawa da ina tuna ya ɗebe min tunani abubuwa da yawa.
Wato Yahaya in na
Saboda in ka gani shekara ɗaya da ya wuce fa ban da ƙiba haka ma tunani abubuwa ya mun yawa na a rama nake sosai. Wallahi a rama za ka gani saboda depression abubuwan sai a hankali.
Gaskiya ne Yahaya.
So kuma
Dalili ne wannan, ni ba zan iya faɗan me abin, saboda in na ce zan faɗa akwai family na da su, ba zan iya.
Eh, a no. Akwai family kuma kaga Kuma especially kaga
Abin da yake family na ma ba na son faɗe shi. Su dai da suka ga hakan da suka mun, su suka kawo fuskar social media sa ni ba ni na kawo su. Su suka ce in yi posting ma suna duka na lokacin, ni ba ni na kawo su. Asali ya kawai ni ina yi, an sani dan uwansu ne ya kaza da sauransu. To amma kamar yadda ka faɗa din, maganin problem, idan mutum yana wani abu ai zaka iya zaunar da shi. Ga problem, gashi gashi gashi. Yanzu a gidanmu duk ba zan kama suna ba, kowace tana neman taimako. Zan iya rantsuwa da Allah, zan iya dafa Qur'ani, tunda na bar gida yanzu wajen wata 5 ko 6 da aka mun dukan nan. Duk da na koma din, still na koma gida. Da sallah na koma gida, karamar sallah da babbar sallah. Har yanzu ba a kira meeting an ce a taimaka ma wani. Muna da rufin asiri, amma dole a cikin masu rufin asiri za a samu wanda bai da kuɗi, bai da komai. To akwai su suna tani ma yawanci a gidanmu. Ba za a taɓa kiran meeting a ce wai a taimaka ma wacce tana cikin matsala da mijinta. Kin ka gane irin wannan abubuwan? Dole sai an samu wannan.
Sosai, na gane wannan Ya.
To akwai su da yawa a gidanmu ma, za su na san su, sun sani. Amma ni da za a mun wannan dukan, hawoyi aka dinga kira sun fi 20 da wani abu.
Familin ku.
Family mu ya aka zo aka mun, da mata da maza, har da ƙannena ma. Shi wannan babban yayan namu yasa suna duka na, har da ƙannena ce. So wannan abun da aka mun, ce to ai in dai duka ne ma zan iya tafiya man kama gaba nan ci gaba da abubuwan. Saboda ina da, ko a lokacin ina da ɗan da zan ce mutane, tun kafin ma a sani sosai ina da mutane. In ko da na tafi Lagos da sauransu, akwai wani yana nan ai sunan shi, yana supporting ɗina sosai. Ko nawa ne zai iya tura mun, ya ce mun kama gida, ko me zai tura mun kama sauransu. Ka gane magana na? So ni Ai har yanzu ba a kira yanzu ai ya in dai da gaske gyara za a yi, to an mun dukan ko akwai broda na da ya ce to ka a tashi a gurin, su zauna a yi meeting da za a yi da sauransu, in ma taimako na za a taimake ni kowa mai.
Wallahi na gane ai.
Amma tun da aka watse ba wanda ya ƙara dawo.
Shi wannan babban yayin naku kenan da ya magana ko kamar last time da muka yi magana da kai, wanda ya ce
Har yanzu ba shi ba ne, wani ne daban ma, shi ba ma ya gurin ma da aka yi dukan. Ai shi ya zo shi ya stop din dukan ma, ya ce kan wanda ya ƙara duka. Shi daga baya ya zo ya ce ai da ya san za su dake ni za su sa a social media ma ba shi bai sani ba. Sannan ya ce ka abin nan mutum 20 da wani abu, kowa ya kawo kuɗi, sai an kawo kuɗi an yi kaza kaza sannan a zo na yi. Saboda in aka watse ya san halin su. To wallahi har yanzu ba wanda, ni zan dafa Qur'ani, a kowanne suke da matsala a gidanmu ba wanda
aka taimaka.
Aka kira meeting irin wannan meeting a ce kowa zo, mutum 20 da wani abu a zauna a yi meeting, wacce tana cikin matsala fa kaza kaza a taimake ta, babu har yanzu. Ni zan iya dafa muku Qur'ani. Saboda haka idan dan Allah kai sannan a time idan mutum ya zo zai ma gyara, idan mutum ya zo zai ma gyara, gyara gyara ne.
Wato Gaskiya ne.
Gyara gyara ne, ko normal gyara gyara ne. So a time confirm ina da mata a lokacin. Tana daga cikin sanadin shiga depression ɗina.
Ita mata ta?
Eh, amma duk ba zan faɗa irin saboda na ga family issue.
Wannan is private Private abu ne ai.
Yau private life ne na irin yana daga cikin family na, ban cika son na gaya ma da ba su kawo ni social media ba wanda zan kawo ni ba, ni ba na son tona mutum asiri.
Gaskiya ne.
To wannan abu da ya zo ya faru, a cikin ATM ina suka ɗauka suka cire kuɗi wai za su sayi min abinci. Ni gidana ba abin da wani ci. Idan mutum abokina ne ya sani ni ina ma ba mutane abinci ne. Wallahi ni ina ba da abinci ne, ni wanda ya san na unguwarmu ya sani. Wallahi in dai ka zo ka ce min abinci kowa zan ɗauka in baka. Ko za su sayi min abinci, cire kuɗi a cikin kuɗi na, ya cire min kuɗi 250,000.
Wancan lokacin wancan
Sannan Eh, na ga ranar da ake min dukan ya ansa ATM ina, suka tambaye PIN ina, suka cire mun kuɗi na, suka ansa mun passport. So bayan an gama sai na gaya wancan burudan nawa, na ce mai kaji kaji suka ansa mun waya. Ya ce ya za a cire mun kuɗi? Idan taimako na ma za a yi da aka dake ni din, ai su ya kamata a cikin kuɗin su cire su bani. Sai ma abinci ne su mun.
A maka addition.
Ni ina da abinci gaskiya.
Ko kuma ni for me, abin da ya faru in a wannan lokacin ne da a ce za a ce an shawara da Sardauna, zan ce Yahaya a jawo shi a jiki, kamar yadda muka da taɓa gaya maka da ce a buɗe katon shago a ce Yahaya mai matsala.
Ai duk wani abu gashi kaza gashi kaza. Ina tabbata yau a ce mutum an samu wannan ɓangaren an masa, wataƙila da an samu sauƙin wani abu. Amma kamar ɗa ne, duka baya gyara. Ko ba haka ba ne?
To a ciki akwai mutum da zan gaya ma, mutum uku zuwa huɗu zan ce ma, mutum uku zuwa huɗu ne gaskiya na san sun taimake ni bayan abin da ya faru a cikin yan uwan nawa. Mutum uku zuwa huɗu na san sun taimake ni a ciki.
Alhamdulillah.
Huɗu ne a ciki na san sun taimake ni, irin taimako dai wanda suna son su taimake ni da sauransu.
Amma yaya
Kuma a lokacin da ake mun dukan da sauransu, mutane suna cewa wai maman mu ce take ban abinci. Haruna ya zo ce ina da HIV ko wacce ta ce ni ba mama na a gurin nan, duka yan uba ne, ba wanda muke ɗaki ɗaya da shi. Mama na ba ta nan.
Na tambaye Wallahi tambayar da nake so maka kenan.
Mama na ba ta nan, ba ta gidan nan, ba ta nan, ba mata nan, ba wani wanda muke ɗaki ɗaya da sauransu. Ina zaune ana dukan nawa, su kiran waya ma suke yi.